أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka mai taken tasirin addu'a. Wannan shiri wato za mu riƙa kawo muku shi ne akan abin da ya shafi addu'a, hukunce-hukuncen addu'a, guraren da ake karɓar addu'a, lokutan da ake karɓar addu'a, abubuwan da ba a so mai addu'a ya yi, abubuwan da ake so mai addu'a ya yi, da kuma addu'o'in da za ka karanta take Allah ya biya ma buƙatarka. Idan ba manta ba, Manzo Allah sallama yana ce mana kowane annabi da ka sani yana da wata addu'a tashi, wato wadda in dai ya yi ta Allah zai karɓa masa ita. Akwai addu'ar da Annabi Nuhu ya yi, Allah ya kifar da ruwa. Akwai addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya yafe abin da ya yi. Akwai addu'ar da Annabi Yaquba ya yi, Allah ya dawo masa da ɗansa Annabi Yusufa. Akwai addu'ar da Annabi Isa ya karanta ya tashi sama. Akwai da sauransu dai gaba ɗaya, wanda a yau insha Allah za mu ɗauki addu'ar annabi guda ɗaya mu karanta tasirin addu'arsa, sannan duk wata buƙata tamu kowace iri ce, in dai har wannan abun a damuwa ce, Allah zai yaye mana ita. Jama'a, kowa ya san Annabi Yusufa ɗa ne gurin Annabi Yaquba, kuma kowa ya san cewa Annabi Yaquba Allah ya jarrabce shi da soyayya ga Annabi Yusufa. To ba kissa za mu bayar ba, za mu ba da ita a gurguje. Akwai fa wani abu da ya faru, Allah ya nesanta Annabi Yaquba da Annabi Yusufa. Za mu gaya muku menene ya faru Allah ya ɗauke Annabi Yusufa ya nesanta wa Annabi Yaquba shi, har sai da aka ɗauki wajen shekaru masu yawa Annabi Yusufa bai ga Annabi Yaquba ba, Annabi Yaquba bai ga Annabi Yusufa ba. Tare da cewa kuma Annabi Yusufa ya san mahaifinsa Annabi Yaquba yana can garin Kan'ana, ya san yana nan, amma bai iya cewa ya tura masa ba, ya ce baba fa ina raye. Tare da Annabi Yusufa ‘yan uwansa sun je Misra, ya gane su, ya tambaye su labarin mahaifinsu, amma bai iya gaya musu su gaya wa mahaifinsa cewa yana raye ba. To akwai fa wata hikima a nan ɗan uwa. In kai tunani, akwai wani abu da ya faru, Allah ya yi wani hukunci tsakanin Annabi Yakubu da Annabi Yusufa. To shikenan, biyo mu cikin wannan shiri mai suna tasirin addu'a, yadda za ka gano ina bakin zaren yake, yadda za ka gano duk abin da ya rikice maka ya za ka yi. A kun manta cewa kowane annabi yana da addu'a guda ɗaya wadda in yi Allah yana karɓarta? A yau, insha Allahu, za mu ɗauki addu'o'i na annabawa, addu'o'i na sahabbai, addu'o'i na waliyai, mu koyar da duniya waɗannan addu'o'i wanda in dai mutum ya yi wannan addu'a duk damuwarsa Allah zai yayi. Mu koma mu ɗauko tasirin addu'ar Annabi Yaquba. Ɗan uwa mai kallo da sauraro, biyo ni, ka biyo ni, ba ni aron hankalinka, ɗauko littafi da biro, zan karanta maka wani tasirin addu'a wanda yanzu kana yin ta gobe buƙatar ka za ta biya. Ba ma sai ka kira Dr. Hafiz ka ce maka addu'a ba, kai kanka za ka yi da kanka, Allah ya biya. In ka kasa sai ka rangaɗo min kira ne kuma sai in baka shawara ko in canza maka addu'a. Mu koma, Annabi Yaquba yana son Annabi Yusufa. Wata rana ‘yan uwan Annabi Yusufa suka ɗauke shi daga wajen mahaifinsa, suka ce za su tafi kiwo, daga kiwo suka jefa shi cikin rijiya. Subhanallah. To a nan ma shigarsa cikin rijiya, idan mun zo magana tasirin addu'ar Annabi Yusufa, za ku ga akwai addu'ar da ya karanta Allah ya turo su Malik suka zo suka zaro shi daga cikin rijiyar. Shi ma addu'a yayi wallahi, Annabi Yusufan.
Za mu karanta muku addu'ar da ya yi, amma ba yanzu ba, sai mun zo yin bayani akan addu'o'in Annabi Yusufa. To, Annabi Yusufa ya fito daga cikin rijiya, aka ɗauke shi, aka kai shi ina? Kurku a Misra, aka sayar da shi, ana siyar da shi, shikenan sarkin Misra ya siyi Annabi Yusufa ya bawa matarsa. Matarsa soyayyar Annabi Yusufa ta ya kama ta. Ta ji babu wanda take so a duniya sai Annabi Yusufa. Annabi har ta neme shi ya ƙi yadda, har matan Misra, Imratul Aziz turawidu fataha ake mata waƙa, Imratul Aziz turawidu fataha. Ai matar sarkin Misra ta nemi bawa, sai ta ce kai ni za ku yi wa shegantaka? An gaya muku ku da ku kuka gan shi za ku yi haƙurin da nai? Ni fa sau ɗaya na nuna, bari in gani. Kai ku zo, ku zo matan Misra ku zo. Matan Misra suna zuwa, ta ce da Annabi Yusuf fito. Yana fitowa su ma suka ce wallahi ba mu yadda ba. Wannan sai wannan ma mala'ika ne. Kai wannan waye? Wannan ba mutum ba ne. Haka suka ta yanka hannayensu a gurguje dai. To har a nan Annabi Yusufa sai ya yi addu'a. Subhanallahi ɗan uwa, sai ya ce ya Ubangiji na roƙi a kulle ni a kurkuku akan abin da mata suke nema na da shi. Sai ya addu'a. Kash, ɗan uwa akwai wani sirri a nan wajen. To shine malamai suka faɗa, Allah yana maganar Annabi Yusufa cewa ya mu kai shi kurkuku fa. Ya ce ya fi son kurkuku akan abin da suke kiransa, sai muka tura shi kurkukun. Sai da ya je shekaru. Da a nan Annabi Yusufa ya ce Allah ka tsare ni daga sharrin su kar ka kai ni kurkuku, da ba za a kai Annabi Yusufa kurkuku ba. Amma Annabi Yusufa ne ya roki kurkuku kuma ya je kurkukun. To a nan ma kun ga akwai tasirin addu'a. In mun zo magana Annabi Yusufa za mu fito muku da bayanin da yake cikin wannan. Abu na gaba ɗan uwa mai kallo da sauraro, Annabi Yusufa aka kulle shi tsawon shekaru a cikin kurkuku. Annabi Yaquba fa yana can yana kuka. Annabi Yaquba saboda tsabar kuka sai da idanuwansa suka makance. Ba wanda yake so a duniya kamar ɗansa Yusufa. Kullum maganar Annabi Yusufa yake. Annabi Yusufa kuma shi ya san ba a kashe babansa yana neman sa, amma fa bai iya tura masa da saƙo ba. Ɗan uwa, taho dai mu tafi, ban zo inda nake so in kai ka ba a wannan shiri mai suna tasirin addu'ar annabawa da bayin Allah. Muƙadarta Annabi Yusufa ya fito daga kurkuku har an ba shi muƙami ya zama prime minister. Ya zama shine mai kula da kaza'inul ard, taskoki na Misra gaba ɗaya. Har ‘yan uwansa suke zuwa su sayi amfani daga Misra su kai garinsu bayan an yi wata yunwa. Su kuma Misra bayan Annabi Yusufa ya fassara mafarki cewa za a yi yunwa shekara 7 da sauransu da sauransu. To shi kenan wata rana Annabi Yusufa Allah ya ƙara masa yadda yana matsayin prime minister kawai sai ya ga ‘yan uwansa sun zo. Ina sun zo Misra siyan abinci. To a ƙa'idar Misra duk wanda zai shigo akwai immigration. Immigration ake cewa ko custom? Immigration wanda suke ina za ka je, daga ina kake, man antum wa ma maqsadikum wa min aina qudumikum, haka suke faɗa. Man antum, daga ina kuke, wa ma maqsadikum, me kuka zo yi, wa min aina antum wa min aina qudumikum, daga ina kuka zo, ku yan ina ne? Suka ce mu yan Kan'ana ne, mu ga mu nan mun zo ne don mu sayi abinci. To uktubu asma'akum, ku rubuta sunayenku. Suka rubuta sunaye, sai aka je aka kai wa Annabi Yusufa, ga fa a list ɗin mutanen da za a yi musu approval su shiga Misra, ga waɗannan. Yana kallo sai ya ga ‘yan uwansa, hankalinsa ya tashi, ya ga Lawi, Yaqub, Shamhol, kaza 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 kaza. Ya fita da gudu sai ya lulluɓe fuskarsa. Subhanallah, subhanallah. A nan ma Annabi Yusufa addu'a ya karanta, Allah ya fara haɗa shi da ‘yan uwansa na jini malam. Sai mun ƙara zuwa tasirin addu'ar Annabi Yusufa mu faɗa addu'ar da Annabi Yusufa ya yi. Amma yanzu muna so ina ba ku taken lamba ne akan tasirin addu'ar Annabi Yaquba. Shikenan Aka yi abin da aka yi, Annabi Yusufa ya kawo su fada, suka ci abinci, suka ƙoshi, har yake tambayar su, kai, waiwa ina mahaifinku ne?